Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan ta'adda sun sake kai hari ƙasar Nijar, yankin Tillaberi. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. A daidai wannan lokaci kwatsam muke samun wani babban labari inda 'yan ta'adda suka shiga a ƙasar Nijar, yankin Tillaberi, suka fara ɗauki ba daɗi, wanda suka kashe mutane masu tarin yawa. Wanda kuma duk a cikin mutanen da suka kashe sun kasance farar hula ne waɗanda ba su ci ba ba su gani ba. A cewar dai ƙasar Nijar yanzu haka tana da ƙungiya ta 'yan ta'adda daban-daban wanda suke kiran kansu da 'yan jihadi, ma'ana dai 'yan ƙungiyar jihadi waɗanda suke faɗa da gwamnatin ƙasar Nijar ɗin tun bayan kafa ta da aka yi a dangane da gwamnatin soji, ma'ana dai gwamnatin Abdulrahman Tchiani. Tun bayan wannan lokaci aka fara ɗauki ba daɗi da masu kafa ƙungiya da cewar su jihadi suke yi, wanda a yanzu haka a cikin irin su suka shiga garin Tillaberi da ke ƙasar Nijar ɗin suka buɗe wa mutane wuta, waɗanda ba su ci ba ba su gani ba suka rasa rayukansu a cikin wannan a ba ta kashi da aka yi tsakanin 'yan ta'addan da kuma su kansu farar hula ɗin da ba su ci ba ba su gani ba. Hakika wannan lamari ya yi matuƙar yi wa mutane ba daɗi ta yadda suke kiran kansu da 'yan ƙungiyar jihadi kuma suka je suka buɗe waɗanda babu ruwansu wuta, wanda suka kashe mutane da dama, wanda kuma har yanzu ita gwamnatin ƙasar Nijar bata bari an fitar da labarin yadda ya kamata ba. Sai dai kuma a takaicen takaicewa yanzu haka wani su labaran sun fita a dangane da gidajen rediyo manya waɗanda suka buga cewar lalle an yi wannan aika-aika. Hakikanin gaskiya dai wannan al'amari yana yi wa talakawan ƙasar Nijar matuƙar ba daɗi ta yadda ake yaƙan al'ummominsu na cikin ƙasar a babu dare babu rana, wanda lokaci zuwa lokaci akan zubar da jini a ƙasar ta Nijar tun bayan karɓar gwamnatin soje, gwamnatin Abdulrahman Tchiani. Amma ta wata fuskar suna cewa dukkanin sauƙin da ya zo to za a sha wahala kafin ya zo. Akan haka suke ganin cewa Tchiani dai alkhairi ne a wajensu, kuma ba za su taɓa yarda da cewa Tchianin ya zo ya sauka daga kan wannan karaga tasa ta shugabancin ƙasar Nijar ɗin ba. Hakika suna masu goyon bayansa akan mulkin da yake gudanarwa a cikin ƙasar ta Nijar. To masu mu ne da kullum, duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da harin da aka kai wa ƙasar Nijar, yankin Tillaberi. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. MDTV Hausa, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.